Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce dole ne a kama tare da hukunta waɗanda suka shigo da gurɓataccen man fetur Najeriya. Har wa yau za ku ji cewa 'yan bindiga sun kashe 'yan sanda uku a birnin Enugu. Sannan za ku ji cewa dakarun rundunar tsaro ta Operation Haɗin Kai sun kashe 'yan ta'addan Boko Haram da ISWAP guda 120 a fagen daga a jihar Borno. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa shugaba Joe Biden na ƙasar Amurka ya buƙaci Amurkawa su gaggauta ficewa daga ƙasar Ukraine. A ɓangaren labarin wasanni kuwa an kama matashin da ke kutse a asusun ajiyar bankin Neymar a Brazil. To kanin labaran namu kenan, domin samun cikakkunsu daki-daki sunana Rabiu Abdullahi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tabbatar da cewa tilas ne a kama waɗanda suka shigo da gurɓataccen man fetur cikin ƙasar nan. Shugaba Buhari ya bayar da wannan umarni ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shi wato Malam Garba Shehu ya fitar a ranar Alhamis. Shugaban ƙasan ya bayar da umarnin a hukunta duk wanda ya shigo da kayayyakin amfani marasa inganci ya siyar wa jama'ar Najeriya. Shugaba Buhari, wanda har wa yau ya ce gwamnatinsa tana ɗaukar batun kare haƙƙoƙin masu siyan kayayyaki da muhimmanci, ta jaddada aniyar ci gaba da kare haƙƙoƙin jama'a daga masu siyar da gurɓatattun kayayyaki. Hankula sun tashi a ranar Alhamis a yayin da wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba suka bindige 'yan sanda uku har lahira a shingensu a birnin Enugu. Lamarin ya faru ne a kan Timber Junction kusa da Maryland a ƙaramar hukumar Enugu ta Kudu. An gano kuma cewa ɓata garin sun sace wata mata da direbanta a wurin, sannan wani direba keke napep ya jikkata sakamakon harsashin da miyagun suke ta harbawa daga bindigoginsu domin su firgita mutane. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ta Enugu ya tabbatar da afkuwar lamarin, duk da dai bai daɗa cikakken bayani ba, a inda ya ce 'yan sanda sun bi sawun 'yan bindigan. Babban kotun da ke zama a garin Zaria, jihar Kaduna, ta dakatar da ɗaya daga cikin masu neman mukamin shugaban jam'iyyar PDP na Arewa. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa kotu ta hana Sanata Bello Hayatu Gwarzo ya shiga duk wata harkar jam'iyyar PDP har sai zuwa lokacin da aka karkare shari'arsa. Sanata Gwarzo yana cikin masu neman takarar shugabancin jam'iyyar PDP na yankin Arewa maso yamma, ya yi shirin ya gwabza da Muhammad Jamu a zaɓen da za a yi. Jim kaɗan bayan samun labarin wannan hukunci sai shugaban jam'iyyar PDP na reshen jihar Kaduna, Shehu Bala Sagagi, ya fitar da jawabi a ranar ta Alhamis. Shehu Sagagi ya zargi Sanata Gwarzo da yi wa jam'iyya makarkashiya a zaɓen shekara ta 2019. Jam'iyyar PDP ta ce a ƙarshe Gwamna Abdullahi Ganduje ya yi musu sakayya. Shugaban jam'iyyar ya ce an dakatar da tsohon ɗan majalisar daga matakin ƙaramar hukuma da na jiha. Soles Bez ta ce wannan dakatarwa ce kotu ta tabbatar a ranar Alhamis. Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ne yake goyon bayan Muhammad Jamo, baya tare da tsohon sanatan arewacin jihar Kano. Kwanakin baya kun ji cewa tsohon gwamnan na jihar Kano wato Kwankwaso ya zargi gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal da katsalandan a harkokin jam'iyyar PDP a jihar su ta Kano. Dakarun rundunar tsaro ta Operation Haɗin Kai sun kashe 'yan ta'addan Boko Haram da ISWAP 120 a fagen daga a jihar Borno. Helkwatan tsaron Najeriya ta ce An samu wannan gagarumar nasara ce cikin makonni 3 da suka gabata. Da yake jawabi ga manema labarai game da ci gaban da aka samu a madadin sashin watsa labarai na rundunar tsaron, Manjo Janar Bernard Onyeuko ya bayyana cewa har ila yau an cafke wasu 'yan ta'adda su 50 a tsakanin wannan lokaci. Mai magana da yawun rundunar sojin ya ce tallafin da aka samu daga sojin sama ya taimaka gaya wajen kashe kwamandojin ISWAP ɗin da mayakansu da dama a yayin ba ta kashin. A cewar shi, sun ƙwace motoci masu silke guda 5, bindigogi guda 50 da kuma alburusai da dama daga hannun 'yan ta'addan. Ya ƙara da cewa har wa yau sojojin sun tseratar da mutane 25 da miyagun suka yi garkuwa da su, kana 'yan ta'addan da iyalansu kusan 965 da 'ya'yaye 550 sun miƙa wuya ga dakarun soji a yankuna daban-daban da suka hada da Gamboru, Tumbumma, Kukawa, Baga, Gwoza, Malam Fatori, Damboa, Kirta Wulgo, Buniyadi, Gujiba da Madiya duk a jihohin Borno da Yobe. Gwamna Babagana Umara Zulum na jihar Borno ya ce zuwa yanzu kusan 'yan ta'adda 30,000 ne suka miƙa wuya ga rundunar soji. Da yake zantawa da 'yan jaridar fadar Aso Rock Villa bayan ganawa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a birnin tarayya Abuja a ranar Alhamis, Zulum ya bayyana ƙarfin gwiwar cewa tare da tallafin gwamnatin tarayya kwanan nan matsalar Boko Haram za ta zama tarihi. Gwamna Zulum har wa yau ya ce gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaba Muhammadu Buhari da gwamnatin jihar Borno da kuma rundunar soji suna aiki tare wajen tabbatar da cewa an baiwa duk 'yan ta'addan da ke buƙatar tuba damar yin hakan. Zulum da ya ce ya ziyarci Aso Rock Villa ne domin bayyana wa shugaban ƙasa yadda 'yan ta'addan ke ci gaba da miƙa wuya da kuma ƙoƙarin da ake yi na tallafawa 'yan gudun hijira. Ya bayyana farin ciki kan yadda ake ci gaba da samun zaman lafiya da tsaro a jihar shi ta Borno. To sai kuma labarin ƙetare, shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya yi kira ga 'yan ƙasar mazauna Ukraine da su gaggauta ficewa daga ƙasar ba tare da ɓata lokaci ba. To sai dai kuma shugaba Biden da ke zantawa da gidan talabijin na NBC ya ce Amurkawa su fice daga Ukraine nan take, lamurra za su iya dagulewa cikin sauri domin sojojin Amurkar ba za su samu damar zuwa kwashe su ba idan lamari ya rincaɓe. Shugaba Joe Biden ya ce ba zai aike sojoji kwashe Amurkawan ba ne saboda gudun haifar da yaƙin duniya. Hakan na zuwa ne bayan da ƙasar Rasha ta fara wani atisayen soja tare da makociyarta Belarus, matakin da shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO Jens Stoltenberg ya bayyana a matsayin yanayi mai cike da hatsari na gaske ga tsaron nahiyar Turai, mataki mafi girma da aka gani tun bayan kawo ƙarshen yaƙin cacar baka. Rasha dai ta sha musanta cewa tana shirin afkawa Ukraine duk da cewa ta jibge dakaru 100,000 a kusa da iyakarta. To sai kuma labarin wasanni, 'yan sandan ƙasar Brazil sun sanar da kama wani matashi mai kimanin shekaru 20 da suka yi imanin cewa yana kutsawa asusun bankin ɗan wasan ƙwallon ƙafar ƙasar Neymar Jr. yana wawure kuɗaɗe sannu a hankali, inda ya sace jumillar sama da dala 40,000. 'Yan sandan birnin na Sao Paulo sun ce wanda ake zargin ya yi kutse ne a wani banki da ba a bayyana sunansa ba, inda ɗan wasan Paris Saint-Germain wato PSG da Brazil da mahaifinsa kuma manajansa ke da asusu. Ko da yake rundunar 'yan sandan bata bayyana sunan ɗan wasan ba a cikin sanarwar, amma wani jami'in da ke kula da lamarin ya ce Neymar ne. Shi dai wannan matashi ya ƙware a harkar kutsen tare da shiga asusun ajiyar fitattun mutane, inda yakan zare ƙananan kuɗi ta yadda ba za a yi saurin ganewa ba. To kuma da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumuntanmu da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram da ma YouTube duka at Unity TV. A madadin kowa da kowa musamman Suleiman Hassan da ya tace, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma wato Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.